Amma wasu za ku ga sun bar kan a dunƙule, tsagan ma ba za ku gani ba saboda ya masifan daɗewa, su kansu ba su san wata nawa ya kai a wannan kan nasu ba. To gaskiya za ki samu babban matsala, musamman ta ɓangaren mai gida. Za ki samu matsala bayan ke kanki ma ba za ma ki ji daɗin kanki ba. Amma idan kika tsaftace shi, kika wanke shi, kika shafe shi da mai mai ƙanshi, ke kanki za ki ji daɗi, kuma za ki rinƙa jin iska mai daɗi yana shigan ki. Kanki zai samu lafiya. Amma idan kika bar shi da wannan dattin, madadin ma gashin ki ya gaba, to fa baya zai yi, saboda baki tsaftace shi ba, datti ne a daddankare a kai. Da fatan uwar gida za ki kula da kan da tsaftar kanki. Ki kula da shi, ki san yadda za ki tsaftace shi, ki gyara shi don samun lafiyar ki da kuma jin daɗin mai gida da iyali gaba ɗaya. Da fatan za ki gyara, za ki gyara kuma za ki tsaftace kanki. Cikon addini ne shi tsaftar nan da ake ta faɗa muku, ku yi kaza, ku yi kaza. To ko ba komai ke, ko ba da kin ji daɗi a jikinki ba, to fa addinin mu ne, cikon addinin mu ne. To kin ga ya kamata ki gyara addinin ki, ki gyara kusancin ki da Ubangiji. Da fatan uwar gida za ki gyara, za kuma ki ɗauka ki yi amfani da shi. Na bar ku lafiya, ku tara a shiri na na gaba domin jin kuma me zan shigo.